Saboda haka gaskiyar magana, muna cikin tashin hankali, muna cikin bala'i na abin da ya shafi maganar social media ɗin nan, ya rusa mana tarbiyya ba 'yar kaɗan ba.
To Allah ka sa mu dace. Zan so a cikin kalma ɗaya ko biyu ka ɗan jawo hankalin malamai ta yadda ya kamata a tinkari wa'annan matsaloli da mun tabbata cewa za su rushe ɗabi'u da kyawawan halaye da addinin Musulunci ya dasa a cikin zukatanmu da iyayenmu. Wannan abubuwa da suke tunkarowa babu shakka za su rusa wa'annan gini da aka yi. Ya ya kamata malamai su tunkari wannan abin da ke
Su malaman ne suka karantar da mu cewa karatu daban, tarbiyya daban. To kamata ya haɗa.
Haɗa su.
Malaman addini, mu ji tsoron Allah gaba ɗaya. Ya zamanto cewa bayan mun karantar, to mu yi tarbiyya ko mu yi aiki.
To ta yaya kenan?
Yawwa, misali, kada in zo in karantar da kai cewa ga yadda ake sa hula, ni ba zan sa irin ta ba. Misali, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba hilima ba ne. Ka san hilima? A irin mai kula da aikin hanya, sai ya koma gefe ya zauna ya ce, "Kai, eh, dala yabo ka saka zuba can." Ba haka Annabi yake ba. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wani aikin ma shi yake fara yi kafin kowa yi. Ai maganan sulhu Hudaybiya ya tabbatar mana da haka akan batun maganan aski da matar shi ta ba shawara, sallallahu alaihi wasallam.
Da maganin ginin masallaci.
Da Maganan ginin masallaci.
Abubuwa da dama.
Duk abin da Annabi zai, sallallahu alaihi wasallam, kai hatta ma ka tuna kan abin da ya shafi maganar addu'a. Annabi na cewa sallallahu alaihi wasallam ma, in za ku yi addu'a ku yi aiki. I'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu mu'minun. Allah ne ya saukan mashi. Saboda haka duk abin da za ka yi, ka yi shi da aiki, ka aikata. To kada malamai su faɗi abin da suka san ba za su iya aikatawa ba. Sannan kuma abin da nake kira har yanzu shine maganar tarbiyyar nan. Ba zai yiwu kana ce min in yi tarbiyya ba, kai baka da tarbiyya. Ya kamata ne in za ka ce min yi tarbiyya, to ya kamata ya zamanto ina da, kai ma kai ƙoƙari ka yi. Idan za ka ce mutane su yi taimakon addini, kai ma ɗauko naka ka bayar.
Ma'ana, wato in na fahimce ka, mutum ya fara gyara kanshi, ya tantance ta, sannan ne zai iya ma wani tasiri.
Ko ya haɗa. Lokacin da yake yi akwai mai kallonsa yana yi, zai koyi da shi. Wani ba maganar ne kaɗai za ta yi mai tasiri ba. Lokacin da kake cewa Allah ya ce, kana faɗan Allah ya ce, aikata. Ka sani ba sai na kawo maka abubuwa da yawa malam. Akwai bayin Allah kamar irin su Ahmad bin Hanbal suna faɗa. Har ɗaya daga cikin abin da yake magana cewa an zo an tambaye shi kan mutum magana wani na karatu yana mantawa. Yace abin da yasa kake manta ba ka aikatawa ne. Amma in ɗaya daga cikin abin da zai sanya ka riƙe karatu shine aikata abin da ka karanta.
Zai zauna.
Sai ya zauna. Ka fahimci wannan magana? To abin da ya kamata kenan, duk abin da za mu faɗa ya zamanto muna yi gwargwado.
To Allah ka samu dace.
Wannan shine.